To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Sani Halifa, Allah ya yi mishi rasuwa. Kamar yadda wannan labari ya fito yana yaɗuwa a kafafen sada zumunta. To amma sai dai wani shahararren jarumin TikTok ya zo da gaskiyar maganan abin da ke faruwa akan wannan mutuwar malamin addini, sannan kuma ya faɗi wasu matakai wanda ake ganin lallai su ne za a ɗauka in dai har mutuwar wannan malamin ya tabbata 100% kamar yadda mutane suka fito suna yaɗawa. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan babban malamin addini Sheikh Sani Halifa Zaria lallai mutum ne wanda tun a watannin baya da suka gabata, kimanin wata 4 kenan, wanda hukumar jami'an DSS suka kulle akawun ɗinsa, wanda kuma bayan an kulle akawun ɗinsa ne ya tashi ya tafi garin Abuja domin dai a buɗe mishi wannan akawun. Amma kuma a ƙarshe lallai yana shiga cikin banki wa'innan jami'ai inda suke awon gaba da shi kenan, wanda tun a wancan lokaci 'yan uwansa 'yan ɗariƙar Tijjaniya suka shiga suka fita domin su tabbatar da cewar wannan malamin addini an ba da belinsa. Amma kuma a daga baya sai aka nuna cewa lalle ana zargi wannan malamin addini ya haɗa kai da jami'an sojoji inda ake zargin za a yi juyin mulki a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma tun a wancan lokaci baccin an kama shi lallai aka buƙaci cewar to tunda ba za a saki wannan malamin addini ba, lallai ya kamata a kai shi kotu a hukunta sa. Ganin cewar mu a ƙasar nan tamu Najeriya a bisa tsarin doka lallai duk wanda aka kama shi ko da wani laifi ne ake zargin sa, ana gabatar da shi a gaban kotu ne domin idan ta tabbatar da hukuncin laifin da ya yi, to a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. To amma kuma wannan malamin addini tun daga wancan lokaci zuwa yanzu lallai an tsare shi, har yanzu wannan malamin addini kuma ba a sake shi ba, lallai yana tsare a hannun jami'an hukumar DSS, wanda wannan abu ya daga cikin dalilin da yasa kenan mutane sun yi kira sun bi duk wata hanya wanda ya kamata lalle a ce wannan malami an gurfanar da shi a gaban kotu ko kuma an sake shi ya koma hannun iyalansa, amma kuma har yanzu ba a sake shi ba, wanda kuma a ƙarshe lalle shine aka samu tabbacin cewar lalle jami'an hukumar DSS tuni sun kashe da wannan bawan Allah tun da daɗewa, amma kuma su ɗauki gawansa su ba iyalansa, amma kuma sun ƙi su ba da gawan, wanda kuma ba a san me suke so su yi da wannan gawa ba, wanda wasu da dama suna tunanin in baccin ma da wannan gawa na Sheikh Sani Halifa aka sa mata irin wannan magani da wanda hana gawa riɓewa, to da tuni yanzu wannan malamin addini lallai ko ƙasusuwansa ba za a samu a hannun jami'an hukumar DSS ba. To amma sai dai yanzu wannan faifan bidiyo da aka fito ana yaɗawa na tabbacin mutuwan wannan bawan Allah, to lallai fa yana ƙoƙarin ya tada rigima a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda a halin yanzu lalle magoya bayan wannan malamin addini Sheikh Sani Halifa Zaria lalle sun fito ko ta ko ina inda suke nuna cewa lalle wannan malamin addini yanzu tunda fa ya riga ya mutu, to lalle a basu gawan malamin su domin su je su yi mishi jana'ida. In kuma ba haka nan ba, to lalle rikici zai iya ballewa, wanda kuma kowa ya san dama wannan ƙasar tamu Najeriya ba zaman lafiya muke fama da shi ba, musamman mu a arewacin Najeriya. Kowa ya ga irin abubuwan da suke faruwa, wanda 'yan bindiga suna zuwa suna kama mutanenmu suna kashewa haka kawai babu gaira babu dalili, banda kuma irin waɗannan abubuwan da 'yan bindiga suke yi na kama mutanenmu suna kashewa a arewacin Najeriya. Dama muna fama da rikice-rikice irin na addini, wanda za ka ga tsakanin ƙungiyar Izala da ƙungiyar Tijjaniya babu zaman lafiya, ko kuma a'a za ka ga tsakanin 'yan ƙalaƙato da 'yan Shi'a za ka ga babu zaman lafiya. Irin wannan rikici na addini lallai dama muna fama da shi kashi-kashi. Sannan kuma duk wanda yake a ƙasar nan tamu Najeriya ya san akwai rikici tsakanin 'yan Shi'a da kuma gwamnatin Najeriya, wanda kuma an kwashe shekaru 40 lallai ana gwabza irin wannan faɗa, wanda kuma lallai ƙoƙarin da ake lalle irin waɗannan faɗace-faɗace da muke fama da shi a arewacin Najeriya lallai a samu a tabbatar da cewa an magance irin waɗannan abubuwa. To amma maimakon yanzu a ce lallai an magance irin wancan matsalolin da muke fama da su, a ce kuma yanzu ana ƙoƙari a tada wata fitina a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma kowa san cewa lallai ba daidai ne ba. Abin da zai baka haushi shine su dai wannan jami'an hukumar DSS da kowa su ce ɓangaren aikin su suna yin aiki da gaskiya da amana, kuma suna bin dokoki wanda suka tsara. Amma yanzu wasu kaga an kama mutum an kai shi hannun hukumar jami'an DSS, wanda kuma wani lokaci sai kwashe kimanin shekaru guda, wanda kuma sai ga ana ta gabza mai azaba, wanda kuma sai dai irin wannan azabtarwa da wannan hukumomi suke masa a ƙarshe lallai shi ke sa da ake yanke ka ga mutum ya mutu. Wanda kuma abin da zai baka haushi, idan mutum ya mutu, me ko a ɗauko gawansa a miƙa ma iyalansa kai tsaye, ba haka ake.
Ake ba, sai kuma ga an ƙirƙiri wani ƙarya ko kuma wani sharri na rashin ciwo na ciwo da za a ce ya kama wannan bawan Allah. To a ƙarshe in an gama haka ne sai a ɗauko gawan a miƙa ma iyalansa, wanda kuma daga baya in an miƙa ma iyalansa kuma sai ga wani rigima ya biyo baya, wanda kowa san cewa a tsarin doka duk irin laifin da ake zargin ka, an san lalle baka fi ƙarfin a gurfanar da kai a gaban kotu ba. Sannan kuma ana buƙatar cewa lalle kamar doka ta nar, in dai kai laifi, to in san samu ne kar ka wuce awa 24. Duk irin laifin da ka aikata, lalle a ce an gurfanar da kai a gaban kotu. Kowa ya san cewa yanzu wannan malamin addini ba wai zargi da ake masa ba na cewa lalle za a yi juyin mulki, an bashi wasu kuɗaɗe. Ka kaddara ko da juyin mulkin ma ya yiwu, yanzu dai irin tsarewar da aka mishi na kimanin wata 4, ya kamata lalle a ce yanzu ya tabbatar da matsayinsa na cewa lalle in ma ya tabbata yana da hannu a wannan juyin mulki, ya kamata yanzu a ce lalle an hukunta shi a ƙasar tamu Najeriya. Kuma irin waɗannan abubuwan da dama wanda hukumomi suke na ba daidai ba, ana ji ana ganin cewa kowa san abun nan ba daidai ne ba. To amma ko babu yadda za a yi da kai, tun dai a matsayin su na mai mulki, duk wanda aka riga aka ce an kama shi an riƙe shi da irin wannan laifi, haka za a ga ya dinga zama hannun hukuma na DSS wani lokaci, ko kuma a hannun hukumar 'yan sanda ne. Wanda yanzu wannan malamin addini inda a ce yanzu ya mutu a hannun kotu ne, to jama'a lalle ba su damu ba kamar yanzu yadda suka damu, tunda duk wanda kaji an ce yanzu a ƙasar nan wai an kama shi an kashe shi a hannun DSS ko a hannun wani saɓanin haka, ba wai abu ne na mamaki ba. Domin menene? An kashe wanda ya faka. Domin a ƙasar tamu Najeriya akwai wanda za ka ga manyan manyan 'yan siyasa ne an yi musu irin wannan kamu, wanda wasu a ƙarshe sun rasa rayukansu, ba wai abun mamaki ne ba. Idan ba ku manta ba, ko Hamza Al-Mustapha wanda ke yanzu dan takara ne na shugaban ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuna ganin tunda ake tuhumarsa shi ma da juyin mulki aka kama shi tun a shekarun baya, wanda shi ma lallai a ƙarshe wannan dan takara shi ma sai dai kwashe shekaru 14, wanda kuma cikin mulkin Goodluck Jonathan ne aka samu shi kanshi aka yi mishi afuwa, wanda kuma a wancan lokaci shi ma ba taɓa taron za a yi mishi afuwa ba. To amma kuma daga baya baccin an mishi afuwa ne har ma ya fito sami yanci inda yake fito takarar ƙasar tamu Najeriya, wanda shi kashe zuwa wannan babban malamin addini da ce tun da aka kama shi lallai an ji an gurfanar da shi a gaban kotu ne, kowa ya san cewa ga irin matsayinsa. Kuma ka kaddara ko da kotu ta yanke mishi hukuncin kisa ɗaurin rai da rai ne ko a hukuncin kisa ta hanyar rataya, lallai babu wanda zai damu, domin ana ganin cewa lallai an same shi da laifin da ake tuhumarsa. Amma kawai a ce an riƙe mutum shi ba tabbatar mai da laifinsa ba, sannan kuma ba a sake sa ba, daga baya kawai a ce an yanke mishi hukuncin kisa a hannun DSS ba tare da zuwa kotu ba, kaga dole hankulan jama'a su tashi, saboda ba yanzu ake duba ba, a'a gaba in aka ce ana samun irin haka, to wasu ma dama za a iya kama su a yi musu irin wannan abu na kama karya da aka yi wannan malamin addini. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Jami'an DSS sun kashe Sheikh Sani Khalifa Zaria. Abinda ni waye gari na ci gaba da ganin ana ɗorawa kenan a yau ɗin nan. In dai ta tabbata wannan bawan Allah, Allah ya karɓi rayuwar shi a hannun jami'an tsaro, to ta tabbata gwamnati ta fito ta yi ma al'umma ƙarin bayani. Saboda babu dalilin da zai sa a kama malami a tsare shi. Duk wani laifin da malami yake da shi, a kai shi kotu mana. Amma a kama malami a tsare shi saboda tsabar zalunci. Kun san mu Najeriya mun kware wurin zalunci fa. Wannan bawan Allah babu komai, yanzu sama da wata 4 ana tsare da shi, babu wani bayani, sai yau yau ɗin nan na ga labari ya hita cewa an kashe shi, jami'an DSS sun kashe shi da sauransu. To ya kamata a ce jami'an DSS da ake tuhuma da kashe wannan bawan Allah, idan dai ta tabbata, to gwamnatin Najeriya ita ke da sa hannu wurin kashe wannan bawan Allah. Saboda haka ba adalci ba ne a kama mutum a tsare shi ba a kai shi kotu ba. Ya kamata idan mutum ya yi laifi a kai shi kotu. Ita kotu ƙara ya kasance kotu ta aje mutum, ta kai shi gidan yari, a ci gaba da tsare shi a can wurin, zai fi kwanciyar hankali da samun natsuwa da jami'an tsaro su tsare mutum, su ci gaba da tsare mutum har tsawon watannin nan da yake tsare wannan bawan Allah. Saboda haka gwamnati, in dai kina son ki gama lafiya, to ya kamata a ce irin wayannan malaman, ko malami ya laifi a kama shi a kai shi kotu. Amma ba daidai ba ne a zo a tsare malami kaza, ana magana har an riga an yi shiru. Shi yasa wani lokacin yan social media mu da an fara magana, magana tana trending, kawai sai ka ji Allawa da wancan abin ya taso, sai ka ji an manta da wannan. Ya kamata a ce a fito a yi ma al'umma ƙarin bayani, shin ina malam yake, ina aka tsare malam? Ya kamata a fito malam, a zo a kawo shi kotu, a yanke mashi hukunci. In da tabbata an kashe malam, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a nemi zaman lafiya a Najeriya ba, saboda ba zai yiwu ba a kama malami a tsare shi sai dai mu ji labarin bullar rasuwar shi. Ba yiwuwa. Dole idan aka kama malami, kai ba ma malami ba, kowa aka kama da ne cewa wannan mutumin yayi laifi, to a kai shi kotu a hukunta shi, ba wai jami'an tsaro su zo su ci gaba da tsare mutum ba. Wannan shine abin da ya kamata gwamnati ta sani. Mu ba za mu yadda a ci gaba da tsare malam ba, ba a saki malam ba, a kama malam a je a tsare shi, mu ci gaba da jin labarai suna fita cewa an kashe.
Malam, ya kamata a ce Sheikh Sani Khalifa, ya kamata a ce a fito a yi ma al'umma ƙarin bayani. Kuma za mu ci gaba da bidiyoyi ɗaya bayan ɗaya. Dole sai an yi wa malam adalci. Idan kuma ta tabbata an kashe malam, to ya kamata a ce a ɗauki mataki na gaggawa. Mu wallahi ba za mu zura idanu ba, ba za mu yadda mu ga a kashe malam ba mu zura idanu ba, yiwuwa. Dole ne a ɗauki mataki. Wannan shine magana mu, kuma shine abin da za mu ci gaba da kira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Labari mafi muni na rasa rayuwar wannan malami Sheikh Sani Khalifa Zaria, kamar yadda muke jin labarai da rubuce-rubuce da ake ta yi ana posting, har in ya kasance gaskiya, to labari mafi haɗari, mafi muni na rasuwar wannan bawan Allah, waliyin Allah. Sheikh Sani Khalifa Zaria mutum ne wanda aka ce ana zarginsa wai da an ba shi sadakar kuɗi domin ya roƙon Allah a yi juyin mulki. Daga ƙarshe aka yi bincike kuma aka tabbatar da babu sa hannunsa a cikin wannan lamari. Amma yau sai muke jin wani mummunan labari mai haɗari na cewa wai ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abu bai mana daɗi ba, bai ma kuma duk musulmin duniya daɗi ba. Duk musulmi na duniya, ba sai ka kasance ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba, har matuƙar kana da musulunci na gaskiya da imani, wannan al'amarin abun baƙin ciki ne a dukkanin musulmin da ke duniya. Muna fatan idan har abin ya kasance gaske, Allah ya ji kansa, Allah kuma ya yafe mashi, Allah ya masa gafara, Allah kuma ya taƙaita irin wannan mummunan abu. Ba ma fatan mu ƙara jin labari mai muni irin wannan.